A gaskiya muna fuskantar ƙalubale sosai. Ba ma irin wannan wata mai alfarma, saboda wani yanayi ne wanda yake aikin ana tara mana aiki over. Kuma duba da yanayin ga azumi kuma ga rana ana fama da ita. Muna aiki tun daga safe har dare, kai kwana ma muke aiki yanzu. Gaskiya wannan shekarar, wannan hidimar hulan nan, ina ga aƙalla zan kai shekara 15 ina yi. Gaskiya abubuwa da yawa wanda ba zan taɓa mantawa ba. Na farko dai, alhamdulillah. Domin duk mutumin da ya tsira sana'a, ko da bai tara wani abu wanda zai gani ba, aka ce yana da jama'a a ƙarƙashin shi wanda ya koya ma sana'an nan, ko da kai baka amfana ba, tunda dai meye ma amfana, ka ci ka sha ka taimaki wani, ai ka amfana. Kuma in ka taimaki wasu sun koyi sana'an nan a ƙarƙashin ka, sun je sun kafa masana'anta tasu ta kansu, ƙila su ma su jawo wasu su koya masu, kaga an ci ribar sana'a. Na biyu kuma, a wannan hidima, a wannan harkar hula, ba abin da ba mu yi ba a ciki. Dukkan wasu abubuwa da ɗan adam ke nema ya rufa ma kanshi asiri, a gaskiya alhamdulillah. Za a ci a sha, a taimaki iyali, a taimaki wasu ma. Ai muna ganin cewa ai dama dai burin ɗan adam dai kenan, a ce ya samu abin da zai rufa ma kanshi asiri. To a yanzu aƙalla, a yanzu zan iya ce ma duk da ban lissafa su ba, aƙalla dai yanzu wanda muke tare da su nan, ƙila za mu kai mutum 10 ko 10, duk da ban lissafa ba, banda wanda sun tafi. Saboda wannan wuri ya zama kaman kamfani, dan dai kawai rashin da gwamnati bata shiga cikin al'amarin ba. Amma wannan wurin da Allah ya samu gwamnati ta shiga cikin wannan al'amarin, to gaskiya wurin nan da ya kai matsayin da ba ma a nan Daura za a riƙa magana mu ba. Za mu tafi jiha daga jiha har Abuja. Saboda ƙofa ma aƙalla a nan wurin mun yaye ƙofa sun kai mutum NYSC. Akwai mace daga Lagos Ikorodu ta zo nan sabis. Ta zo muka koya mata wannan aikin, aka haɗa mata kayan aikin nan, aka siyo mata itace da dutsen guga da meye, ta tafi. To kaga ko ai alhamdulillah. Ni kuma ina ƙara ba da shawara ga mutanenmu, musamman ma matasa. Saboda in mu ne wata rana wata ran ba mu ba ne. Saboda duk yadda ka yi abu akwai lokacin da kana ji kana gani lokacin ka ko ya ƙare na wannan abun ko kuma ka kasa. Shi yasa muke jawo yara ƙanana muna ɗan koya musu sana'a. Da ana wankin hula, a ni dai farin fara ta nan garin, da a Nasarawa State nake, amma da na dawo garin nan dai daga 100 na fara. Aka taho 200. To yanzu saboda yanayin abubuwa sun canja, dole muka maida shi 500. Saboda dukkan abun da ka sani na kayan ɓangaren hula, zuwa sitati, zuwa ƙwaro, zuwa kilin, komai dai kayan masarufi dai, komai duk abin da ɗan adam dai ya san komai dai na Najeriya ya riga ya canza. To shine muka maida shi 500. Ai ita dala ai ta shafi ko ina ne, ba wani ɓangare ba ta shafa ta bar wani ɓangare. Duk wani ɓangare da ɗan adam zai yi walwala ya ɗan more, to dala ta shafi wurin. Har wankin hula. Saboda abin da zai baka mamaki, ƙwaron nan ba daga waje ake kawo shi ba. A nan Najeriya ake noman shi, ake kawo mana shi, bai wuce Zamfara, su Yobe. Ina ga nan kusa-kusa ba inda ya fi wannan mutanen noman ƙwaro. Amma in aka kawo shi da ana sayan shi naira 1,000. Yanzu ƙwaro ya ta kai ta kawo ya koma naira 5,000.